Yanzu kuma ga malam nan yana zaune, kuma yanzu insha Allah za mu fara karatu kamar yadda aka saba. Saboda haka muna jan hankali da Allah kowa ya natsu ya koma cikin hankalinsa, kuma da Allah banda surutu, kuma masu waya su yi ƙoƙarin kashe wayoyinsu da Allah, kada ana karatu mutum yana ɗaukar hankalin jama'a gaba ɗaya. Muna fata Allah ya mana jagora. Kuma Malam Sheikh Yusuf Sambo shine wato wanda zai yi aka sanya zai ta'aliki sakamakon tafiya da yayi yanzu nan ya shigo gari, kuma duk da haka kuma wani aikin ya sake tasowa. Saboda haka ya ce ne maka fatan alkhairi, kuma yana murna ƙwarai da gaske, kuma yana maka godiya na musamman. Muna fata malam ya saboda haka bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل Takaici, a yau za ku ga matasan kafirai suna ƙoƙari, matuƙan ƙoƙari wajen yaɗa ɓanna da ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga addininsu na kafirci. Kuma suna wannan ba dare ba rana, suna yi da dukiyarsu, suna yi da kowane irin muƙami da Allah maɗaukin sarki ya ba su. A lokacin da mafi yawancin malamanmu daga cikin matasa su don ba su ma san me ya kamata su yi ba, za a zauna suna tsegumi, suna yin abin da bai kamace su ba. Akwai haɗari mai girma a cikin wannan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Manyan malaman musulunci za mu karanto bayanan da suka yi dangane da wannan fage na da'awa kai tsaye. Daga cikin abu mafi mahimmanci dangane da al'amarin da'awa, ku sani mai da'awa na farko a cikin wannan al'umma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya yi da'awa, ya kare rayuwar shi a ƙarƙashin da'awa, har ya koma ga Allah madaukin sarki da a wannan yake yi. Sannan annabin Allah Annabi Ibrahim da aka ce hatta annabi ya koyi da shi, mu ma duk mai imani Allah madaukin sarki ya gayyace mu da mai koyi da shi. Shi kanshi Annabi Ibrahim tun yana matashi yake da'awa. Da lokacin da aka ja kai ma sarkin garinsa tsegumi akan karere gumaka da Annabi Ibrahim ya yi, cewa suka yi sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wani matashi ne wanda ya taso tuntun yake aibata waɗannan gumaka, yana faɗin maganganun da jama'a ba sa jin daɗi dangane da waɗannan gumaka. Ba wani ba ne illa matashin nan Ibrahim. Allah madaukin sarki ya ba mu labarin gayyan wasu matasa da suka taso suna da'awa. Allah madaukin sarki da kanshi ya ce fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu matasa ne wanda suka yi imani da ubangijinsu, Allah madaukin sarki sai ya ƙara musu shiriya akan shiriyan da suke da ita ta baya. Ina lokacin da mutum ya tashi tsaye wajen ƙoƙarin kiran wasu akan su fahimci addini, to Allah madaukin sarki yana ƙara mai ilimi, sannan kuma yana ƙara mai ƙarfin shiriya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Manyan malamai sun yi jawabi da cewa fashabab lahum mahalun ko majalun azimun fi khidmati da'awati ila Allah. Kuma matasa to suna da rawan da za su taka, rawa mai yawan gaske, za su ba da gudunmawa mai girma matuƙa wajen kira zuwa ga addinin Allah. فالدعوة إلى الله جل وعلا مأمور بها في القرآن. Ita wannan harka ta da'awa da aka ce a nasihantar da matasa su shiga cikin al'amarinta gadan-gadan, to Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi umarni da a yi wannan da'awa, ya yi umarni da a fita a yi wannan gwagwarmaya. Malam ya ce fal ma'muru biha fi sunna, sannan wa ma'murun biha, haka a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma an yi umarni da a tsayu wajen ita wannan da'awa ɗin. Liyatahaqqaqa at-tadafu, saboda abin da ake son a tunkuɗe ma al'umma na ɓanna, wannan al'amari ya iya tabbata, a kau da abubuwa na batsala, abubuwa na asha da jama'a suke yi, a tabbatar da cewa wannan abin bai ci gaba da faruwa a cikinsu ba. Bayan da za a tabbatar da al'amari kuwa face sai ta hanyar da'awa. Da kuma ita da wannan Allah maɗaukin sarki ya sanya ta ta zama wajiba, tilas, dole ne ga al'umma su yi shi. Domin ta hanyar da'awa ne alheri yake koran sharri. In babu da'awa sai sharri ya kori alheri, ko kuma A cikin al'umma a lokacin sai Allah madaukakin sarki ya kwaɓe hannun shi a cikin wannan jama'a, sai Allah sai ta mamaye su. A duk lokacin da jama'a suka tsaye wajen da'awa kuma aka rabu, wasu su je ƙauye kaza, wasu su je gari kaza, wasu a tura su je kasuwa, wasu su je tashar mota, wasu su je islamiyya kaza, ko a je gidan biki kaza. In aka rabu ana wannan aikin, to za a waye gari gaba ɗaya duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ake ganin ba su da daɗi a harkar da'awa, lokaci kaɗan za a neme su a rasa su. Jama'a, muna gane wannan? Yanzu matasan musulmi yawa waɗanda suke wuraren sun yi karatu, to kamata ya ce a ɗibe su a raba su a cikin majal addu'a, kowanne ya ɗiba mai abin da zai yi. Aksarin matasa yanzu abin da suka tsaya yi ko shi ne karantarwa islamiyya. Alhamdulillah, wannan alheri ne babba, amma aikin jama'a bai isa ba. Muna da ƙauyuka da dama wanda kafirai suke shiga suke lalata addini da aƙida da tarbiyyar mutane, wanda ga wasu sun yi zaman sa a cikin garuruwa suna ta junansu raddi, banda rigingimu da fitintunu ba abin da yake faruwa a cikinsu, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Jama'a, mun gane wannan? Da sai a ɗibi wasu a ce duk ranar Juma'a da yamma ku za ku je ƙauye kaza ne, ba za ku dawo ba sai ranar Lahadi da yamma. A ware mutanen wannan garin a kasa su gida-gida, wane da wane su za su shiga su karantar da 'ya'yansu tauhidi, su karantar da su ibada, su karantar da su Alƙur'ani, su karantar da su hadisi da kuma tarbiyya. Wance da wance kuma kila waɗannan mata ne na ɗaya daga cikin ko kuma wasu daga cikin waɗanda suka fita da a wannan, su kuma a ware wasu 'yan mata da wasu dattawan mata, su kuma su shiga suna karantar da su a gidaje abin da ya shafi addini. Waɗanda suka tasa suka manyanta suka haɗa hankali daga cikin waɗanda su kuma aka fita wannan da'awa da su, su kuma su shiga su karantar da dattawa, su karantar da shugabanni da sarakuna na wannan garin. Aƙalla a ce kowane gari da kowane unguwa na musulmi an samar da adadin kwamiti-kwamitin matasa aƙalla 10, wanda a duk mako za su rarrabu su shiga garuruwa da ƙauyuka suna karantar da al'umma addini. Na farko, ɓanna da ake na bid'a da shirka, zalunci da fasikanci da bin miyagun al'adu da son zuciya, za a daƙile waɗannan ta hanyar wannan aiki na da'awa. Sannan waɗannan matasan za a samar masu da aikin yi, madadin su zauna suna ma junansu raddi, suna ganin ƙyashin junansu, suna hantaran junansu, sun zauna sun shantake suna hira a dandali tare da waɗanda bai kamace su a ce suna zama da irin waɗannan mutane ba, to za a daƙile wannan abin da suke yi. Sannan a mataki na gaba, akwai garuruwa waɗanda kafirai sun riga sun yi nasara a waɗannan garuruwan ta hanyar tuni sun yi aikin da da yawa daga cikin al'umman yankunanmu sun bar addini, kuma ba su shiga ba, amma dai kuma suna yin wani addini ba na musulunci ba. A samu waɗanda suke da ilimin littafin su, su je su zauna suna kiransu, suna masu da'awa, suna nuna masu addini yadda ya kamata. A mataki na gaba, wajibi ne a cikin wannan al'amari da wannan harka a samar da waɗanda za su riƙa zuwa kasuwannin ƙauye. Yau abin takaici, malamai, abin takaici, an bar masu wa'azin turmi sun je sun zauna suna ɓatar da mutane a kasuwannin ƙauye. Ina matasa, ina waɗanda suka ce sun yi karatu? Tsakaninku da Allah, waɗannan da ke zuwa kasuwannin ƙauye ba su da haƙƙi a kanku? Eh, akwai mutumin da ba inda zai je ya ji wa'azi in ba kasuwar ƙauyen nan ba, dan ba a wa'azi a garinsu, in ma ana yi baya zama. Amma in ya je cin Wannan shirman da waɗannan wawayen mutane suke zuwa suke yi, su ne malaman shi. A nan yake koyan addini. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A nan ne yake koyan addini. To, da wani dalili ne mutanenmu ba za su je su zauna suna yin addini, suna karantar da waɗannan mutane ba? Eh, da wani dalili? Wannan ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne, kuskure da gaske. Dan me ba za a ware? Kar ka ce sai ka zama malami, wani babban malami da za ka yi wa'azi. Duk waɗannan 'yan agaji ya kamata a tura su su riƙa zuwa suna yin wa'azi a waɗannan ƙauyuka. In ba za su iya wa'azi ba, babu amfanin zuwa wa'azuzzuka da suke kenan. Bai da amfani wa'azin ƙasa da yake zuwa, ko wa'azin jiha, ko wa'azin mako, ko irin waɗannan wa'azozin da ake shiryawa. Dama ƙwaƙwalwar da ba ta kiyaye abin da ake faɗi. Ɗan abin da ka ji ka kiyaye, a je a kai ka kai ma a haɗa ma lasifika. Wancan da yake ɓatar da mutane karatu yayi. Kuma shi sa kwamitin 'yan agaji ku tsara wannan. Duk mako a ce kasuwa kaza tana ci, akwai waɗanda za a je da su, su ma su kafa lasifika. Duk abin da kuka san za ku faɗa a ƙauyen nan a yi rigima, kar ku faɗe shi. Ku wa'azi akan biyayyen iyaye, ai wa'azi kan haƙƙin maƙoci, ai wa'azi akan nisantar riba, ai wa'azi akan biyayyen iyaye, ai wa'azi akan mata su biyayyen mazajensu, mazaje su yi wa mata adalci da sauransu. Za ka ga wani Allah Allah yake ranar kasuwa ya dawo, domin an ba da sanarwa sanda za a tashi wannan wa'azin cewa in Allah ya yarda, to sati mai zuwa in za a dawo, to daga nan za a dasa ko kuma a faɗi wani maudu'i mai mahimmanci a ce kuma shi za a yi. Za ga Allah Allah suke wani yanzu ko ba zai siya wani abu ba. Matasa sun yi aikin su ko ba su yi ba? Su ma da Yusuf sun daga cikin lokacin suna matasa, ba inda ba su kara kaɗe a ƙasar nan ba wajen yaɗa sunna da kuma yaɗa bid'a. Haka ne, duk inda kaga ana sunna a ƙasar nan su suka kai. Inda sun zauna irin yadda matasan mu suka zauna a yau, tsakanin da Allah wancan aikin za su yi shi? Ba za su yi ba. Ya kamata kwamitin wa'azi na matasa da kwamitin 'yan agaji da babban kwamiti na manyan malamai ya fitar da waɗanda za su riƙa shiga kasuwanni na cikin garuruwa, a sai ma malami ɗaya daga cikin ɗalibai ko ɗan agaji lasifika irin wannan na tallan magani, ya riƙe shiga layi-layi a kasuwa yana cewa jama'a, ji tsoron Allah, a riƙa cika mudu, a ji tsoron Allah, a daina rantse-rantse wajen sai da kaya, wannan yana ɗebe albarkacin kasuwa, a ji tsoron Allah, a zama masu sauwaƙa wa talakawa, kar a tsawwala farashi, a haƙura da riba kaɗan, Allah ya sa wa kasuwar ku albarka. Sai ya shiga wani layi ma ya faɗi, ya shiga wancan layi ma ya faɗi, ya shiga wancan layi ya faɗi. Da sunan wannan da'awa ne. A samar da wasu matasa wanda za a riƙa biyan masu kuɗin mota kawai su shiga luxurious daga nan zuwa Lagos, daga nan zuwa Enugu, daga nan zuwa Fatakwal, daga nan zuwa Kano ko Maiduguri. In an fara tafiya ya miƙe ya ce jama'a, a yi ma Annabi salati, a ji tsoron Allah, ya karanto hadisai guda biyu ko guda uku, ya zauna ya fassara ya bayani. In an ɗan huta ya ƙara miƙewa ya mutane sallama, ya ce to jama'a, ga addu'an shiga cikin mota, ga addu'o'i, ga falala da yadda ake karɓar addu'an matafiyi, ya karantar da su wannan, ya ɗan zauna ya huta. Kana da wanda ya ce alaga ta fara yana tambaya. Daga haka zai samu shiriya. A fitar da waɗanda haka siddan za su tashi, za su tashan mota, za su zauna a tasha, aikin su wa'azi ne. A haɗa masu kayan sauti, a samu masu da janareto ko batir, su zauna, aikin da za su riƙa yi kenan. Kwana ɗaya kwana biyu a je, kwana ɗaya kwana biyu a je, haka za a yi ta wannan aikin. Sai a duba a cikin garuruwa ina ne dandali dandali da mutane suke taruwa, inda matasa suke zama ba sa zuwa makaranta, kawai suna hira da ciye-ciye da shaye-shaye, su sha rake, su sha shayi, su sha mangwaro, su sha abarba, ba abin da suke yi sai hira. To sai a samar da wani matashi zai zo da minti 5 ya ce jama'a, assalamu alaikum, ina ɗauke da babbar haja ce, ina ɗauke da wani alheri ne, ina son ku bani aron minti 2 kaɗai zuwa 5 zan gaya muku.
Ne mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Me ce kyakkyawan ɗabi'a? Mutum ya zama yana karatun Alƙur'ani, yana san Allah da manzon Allah, yana bin iyaye, yana sallah akan lokaci, yana umarni da kyakkyawa, yana hana mummuna. To Allah ya muku albarka, a tashi lafiya, sai tafiye shi. Ana nan, ana nan, in sun saba da shi, wata rana in ya zo zai wuce, sai a ce, "Algafarta malam, nasiha nan ta minti 2 da za a yi mana kullum." Sai ka ce, "Wallahi mantawa ne." Sai ka zo, "Jama'a, assalamu alaikum," minti 2 ko minti 3 ko minti 5, sai karanto hadisi ɗaya ko biyu ko uku. Kar ka yawaita masa magana, domin shaiɗan yana kusa ya kasa hajin shi. In ka yawaita za su gudu. Kana bari ɗaya biyu sai ka tafiya ka. A samu wasu matasa masu ƙarfin imani, su kuma a fitar masu da nasu kwamitin, su kuma haka siddan za su tafi mashaya ne, inda gayu suke zama suke shan wiwi. Wato su zauna su masu nasiha na minti 2 ko minti 3. Kada su yi wa'azi su ce shan wiwi ba kyau, amma su yi wa'azi akan yi ma iyaye biyayya, su yi wa'azi akan yin sallah akan lokaci, su yi wa'azi akan kula da haƙƙin maƙoci, su yi wa'azi akan a daina ƙarya, a daina kaza, a daina kaza, ya tafiya shi. A hankali a hankali yana yawan zuwa suna sauraren shi. Wata rana za ka ga sai an kunna wiwin za a sha, an hango malam sai a ɗan kashe a ɓoye. Kun gano wannan? Ana nan wata rana sai ka zo ka ce, "To jama'a, wannan hayakin da muke sha yana da wata fa'ida ne?" Ku gano? Ana nan sai ga sun bari, sai ga sun nisanci wannan abu, sai ga sun bar shi. Sai a fitar da wasu kwamiti na wasu mata zakakurai waɗanda suke da mutunci. An san za a yi taron biki a gari kaza ko gida kaza, ko ana taron suna a wuri kaza, sai su je sai su zauna cikin mata 'yan uwansu, sai su yi nasiha na minti 10, minti kaza. Madadin a zauna ana taro kawai a sha fate, a ci tuwo, a ci shinkafa, a watse, ba aikin da ake yi, sai a zauna a yi masu nasiha na minti 30. Wata ba ta zuwa makaranta. A cikin satin nan akwai wata baiwar Allah da ta zo tana son za ta gani, ta zo ofis. Tana zuwa ko ta kama ƙofar ofis ta buɗe, ba sallama ba komai, ta faɗo ofis. Na kalle ta ne banza da ita. Ta yi sallama ya fi 220. Ban ansa ba. Ba gogon da ba ta yi da ni ba, na ƙi ce mata kanzir. Ta ce, "Da girman Allah, in laifi ne ka gaya." Ta ce, "Laifi kika yi. In kin yi sallama an ansa, sai ki ce in shigo, in an ba ki izini sai ki shigo, in ba ba ki izini ba sai ki tafi. Haka ake." Ta ce, "Shi wanda ne laifi ne?" Ce, "Laifi ne." Ta ce, "Ta, ai a garin su haka yake. Wata ma sai ta nemi wuri ta zauna miki a ɗaki dirsha, ba za ce assalamu alaikum." Ta ce, "Ke kina zuwa islamiyya?" Ta ce, "Wallahi ba ta taɓa zuwa islamiyya ba." Ta ce, "Za ki haifa." Ta ce, "To amma ki tafi yanzu, ba zan magana da ke ba sai nan da kwana kaza." Ta ce, "Jakar uba." Na ce, "A kwana 2." Ta ce, "Shi ma wannan laifi ne? Wai jakar uba. Dan Allah ɗan islamiyya, jakar uba laifi ne? Zagi ne ko ba zagi ba ne? Amma wallahi ba ta taɓa tsammanin laifi ba ne. Za ta fita, ta ce a buɗe mata yadda ƙofa take. Ce, "Ke ba kin ce kin je Makka ba? Ba ki taɓa ganin ƙofar gilas ba?" Ta ce, "Ƙwarai, ba ma ƙofar gilas ba, har kan linta ma na hau." Kan linta. Jama'a, kun san linta? Inda magini ne ya san linta. Linta za ta ce, amma saboda ka san ita ba ta san addini ba, ta san zamani ba, ba ma ta iya faɗin linta da sai ne linta. Shi ne linta. To kun ga irin wannan, in aka je gidan biki za a yi, za a shiryar da su zuwa ga abin da yake mai kyau. A samu wasu zakakuran matasa masu hikima, a riƙa tura su kotu. Suna zuwa kafin alƙali ya zo, su miƙe minti 5 su yi nasiha akan sulhu, akan daidaito, akan yafiya, akan kau da kai, akan kaza da falalan wannan. Ko kai da akwai wanda ana faɗin wannan zai je jin shari'a da je. An mai nasiha. A samu waɗanda za su riƙa zuwa sakatariya na ƙaramar hukuma. A samu waɗanda za su riƙa zuwa fada suna yin nasiha. A samu zakakuran matasa da su kuma za su riƙa zuwa islamiyya suna tara malaman islamiyya suna musu wa'azi. Ba yanzu wa'azi gaba ɗaya ya koma ina ke yin shi? Sai a masallaci. Ba sai wanda ya ga dama ya zo ba. In bai zo ba za ka bi shi inda kake son ka yi wa'azi. Jama'a, kun gano wannan da kyau? To gaskiyar al'amari, majal na da'awa Yana da yawa. Ma'aikatan gasu muna da su, suna da yawa, amma ba su san yadda za su yi aikin ba. Kila ko na raunin ƙiyada, jagorancin mai yiwuwa, kila jagororin suna ganin kamar mabiyan ba za su masu da'a ba, ko kuma tsara mashru'in yadda ya kamata ya aikin ba tsara yadda ya kamata ba. Amma duk waɗannan matasan a ce an yi engaging ɗinsu wajen aiki, ran da aka ce ba malam wane, ba malam wane, za su ci gaba daga inda aka bar su. Kuma ina gaya muku, nan da ɗan watanni kaɗan da za a ƙaddamar da wannan aiki a nan jihar Kaduna ko a duk ƙasa, to za ka ga yawan bid'an da ke yawo cikin al'umma an sumar da ita. Shirka da fasikanci za ka ga an gama da su. Ku kalli yadda 'yan Shi'a suka shiga ko'ina, suka je suka haifar da ɓanna a cikin al'umma. Ƙauye suka shiga, suka yi haƙuri su sha ruwa da mutanen, su ci abinci da mutanen, su yi hulɗa da mutanen, har suka iya masa tallan wannan kafircin nasu, kuma suka iya karɓa. Mu kuwa Ahlus Sunna ga mun zo mun yi zaune a cikin gari, sai dai mu wanka, mu shafa mai, mu sa sababbin kaya, mu fito muna walƙiya yadda ka san wani gilashi. Amma aikin da aka ɗaura a kanmu na da'awa ko ba wanda muke yi. Idan iyayenmu sun manyanta waɗanda suke wannan aikin, sai mu bar masu masallatan cikin gari su zauna, su yi wa'azi, su karanta, su yi tafsiri, su jagoranci sallah, su ɗaura aure, su yi abin da ya kamata. Mu kuma da muke da ƙarfi a jika, mu nausa cikin ƙauyuka. Yanzu a jihar Neja ne ba, kwamitin mata masu da'awa suka je suka tarar da ga wasu al'umma ne na gari guda, amma wallahi matansu ba sa sa tufafi, tsirara suke yawo. Kwamitin matan nan suka dawo nan jihar Kaduna, suna neman wani mai arziki daga cikin masu arzikin Kaduna ya tallafa, ya taimaka, ya agaza, ya ba su aron mota Hilux da za su zuba kayayyakinsu da za su je su yi kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4 suna da'awa a wannan garin. Kuma na duka Kaduna ba wanda ya ba su aro, ba mai kyauta ba. Saboda mu ƙauyukan sai an yi amfani da irin waɗannan motocin da ba su jin gargada. Amma ba a cikin ƙauyen sai da suka samu bature da sabuwar Hilux gau yana bisharar yaɗa addinin Kiristanci. Wanda su waɗannan matan suka ce ba wani wa'azi mai girma ko jawabi mai faɗi ko zurfafa zance za ka yi ba, kana fara magana mutanen garin sai su taru. Ana cewa su musulunta sai su ce to. Kana ɗaukar hijabi ka ba matan sai ga guda 60 can su musulunta. Inda za ka san ba su ma san me ake yi ba. Tambayar su aka yi, kuna da rediyo? Suka ce eh. Mai rediyo sai je ɗauko, ana duba sai a ga coci ne. Ita su abin da suke da shi gaba ɗaya a garin, a jihar Neja, gwamnan Neja musulmi ne, babban sarkin da ke Neja waye? Musulmi ne. Mafi yawancin mutanen Neja su waye? Musulmi ne. Amma yau an waye gari a jihar Neja akwai waɗanda suke yawo tsirara kuma ba musulmi ba ne, kafirai na ƙoƙarin sa su a cikin addininsu. Bai kamata a kashe dukkanin kuɗin jihar Neja a jihar musulunta da waɗannan mutanen ba? Ba shi ne aikin da Sardauna da Malam Abubakar Mahmudu Gumi suka riƙe yi na shiga waɗannan ƙauyukan suna musuluntar da jama'a, suna ba su tufafin sallah ba? Ba wannan sunnan ne aka kiyaye in ga Sultan Bello ka musulunta sai a ce ga tufafin sallah? Ko ba shi ne malam yake faɗi ba? Ko ba shi yake yi ba? Amma wai wannan sunnan mu matasa mu ƙi wannan aiki. Kowa ya zauna a inda za a ɗaura ma wannan nauyin ko kaga wannan malamin da ya fito kamar gilashi nan daga nan wajen zai wuce wajen da'awa. In ya ce bai iya bai je koya a ciki. Kila ba ma da kai muke, kai ma za ka, kai ma za ka, wannan ma zai je, kai ma za ka, mafi yawancin kuma za haka kawai za a zo da bas a ce ku shiga. A je a raba su ƙauyuka ƙauyuka, ana son a gane output na abin da za su. Kaga wannan yasa su ma dole su su koma makaranta, su matsi malamai, su yi abubuwan da ya kamata su yi. Wanda yin wannan zai taimaka ya agaza masu wajen su tabbatar da sun yi tsari kyakkyawa, tsarin da ya kamata a ce an kula da shi. Jama'a nan kuna gane wannan da kyau? To a lokacin da ina son gaya muku yadda wannan tsarin yake, a lokacin da kwamitin wa'azin matasa ya shirya ya ce ya gayyaci wa'azi za a yi a wuri kaza, to malamin nan yana da ƙauyen da yake zuwa, ni ma ina da shi, wannan malamin yana da shi, wancan ma yana da shi. A lokacin zai je ya gaya Wuri kaza, yau saura sati 3, saura ka a shirya adadi mutum 10 ko mutum 20, a samu hayan bas wanda za a kwaso su, za a zo wajen wannan wa'azin. In aka zo wajen wa'azin, wajen zai cika ko bai cika ba? Ba na ake cika wa'azin ƙasa ba. Jama'a, mun gano wannan kyau. Kan kaya da sai ga alheri ya fi ko ina. Duk inda kaje za ka ga sunna, duk inda kaje za ka ji tauhidi, duk inda kaje za ka ga mutunci da da'a. Amma don Allah, wannan zaman da muke yi zai haifar mana ɗa mai ido? Ba zai haifar mana ɗa mai ido. A ƙashin gaskiya, laccan da na shiryo zan zo zan yi, na tsaro laccan ne domin a tara ɗaliban ilimi kaɗai a yi masu ita. Kun gano wannan da kyau? Saboda laccan tana magana ne akan me ke haifar da matsaloli da ke hana matasa yin da'awa. In sun fara, me ke sa su bari? In suna cikin yi, me ke sa su ƙosa? Me ke sa harkar ya ƙi tafiya yadda ake son shi? Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Waɗannan masail ɗin da mashakil ɗin su ya kamata mu zauna mu hallale wa junanmu. Ko da mutum 20 ko mutum 25 ko 30 su kaɗai ya kamata a tara, ya zama an gabatar da wannan muzakkira, a zauna a dandake ta ɗaya bayan ɗaya, a biya ta, a karanta ta tsaf, don jama'a su gane wai menene matsalar da a wannan ne, me yasa ba sa da a wannan ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wanda ya kamace mu kenan. Amma yanzu na ƙalubalanci kaina, sannan na ƙalubalance ku a bisa abubuwan da na faɗi 'yan takaitattun nan. Aƙalla kamata ya yi a ce kun tsara yadda daga nan zuwa ƙarshen Ramadan yadda wannan tsari na da'awa zai kama kuma a riƙa yi ba tare da matsala ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da digadiganmu, ko muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa ɗan takaitaccen abin da muka faɗi mu ji kuma mu yi amfani da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.